Assalamu alaikum masu sauraro.
Ba tare da fargabar komai ba kuwa Yarima Darusi ya taka wani tebur, sannan tsawonsa ya kai saitin inda kwaɗon yake. Nan take ya dafa kwaɗon ya faɗi yadda Jarumi Aisar ya umarce shi. Kafin Yarima Darusi ya gama rufe bakinsa, sai kawai suka ji kwaɗon ya yi ƙarar karyewa. Cikin tsananin murna Yarima Darusi ya kama kwaɗon ya zare shi daga jikin alhargar da aka salkare shi, ya yadda shi a ƙasa, sannan ya zara manyan sakatu guda uku da ƙyar da ke cikin ƙofar kejin. Sannan ƙofar ta buɗe, su Jarumi Aisar suka fito cikin tsananin farin ciki. Duk su ukun sai suka ɗaga hannayensu sama suka yi wa Allah godiya. Gimbiya Lusira ta dubi Jarumi Aisar ta ce, "Ya kai jarumin jarumai, ni fa hankalina ya tashi, domin na tsorata da al'amarin Boka Bazaga. Domin na yi mamakin yadda aka yi ya shammace mu muka faɗa tarkonsa, har ya sa aka kulle mu a cikin keji aka kawo mu nan cikin ɗakin." Jarumi Aisar ya juyo ya fuskanci Gimbiya Lusira ya ce, "Ranki daɗe, ai sakakinmu ne ya janyo mana saboda mun sha'afa da ci gaba da neman taimakon Allah a lokacin da muke kan gumurzu da Boka Bazaga. Idan ba ku sani ba ku sani, shi kansa Boka Bazaga yana roƙon Ubangijin Musulunci akan ya ba shi sa'a da nasara bisa al'amuransa, duk da cewa shi mushriki ne kuma ɓatacce mabayyani. Na ga hakan ne a gumurzun da muka yi a baya da waɗansu dakarunsa waɗanda na fahimci cewar suna amfani da irin addu'o'in da muke amfani da su. Shi yasa ma muka sha wahala sosai muka kusa rasa rayukanmu. Bisa wannan dalilin yanzu ina mai ja mana kunne da mu kasance masu ambaton sunan Allah da neman taimakonsa daga yanzu har zuwa lokacin da za mu sami nasarar guduwa daga nahiyar nan gaba ɗaya, saboda ba mu da ƙarfin da za mu iya yaƙar Boka Bazaga a yanzu har sai mun sami nasarar tumɓuke shi daga kan karagar mulki. Idan har muka sami nasarar isa can ƙasarmu, to zan iya haɗa mayaƙa ‘yan uwana musulmai mu yaƙi da Boka Bazaga mu sami nasara a kansa da ikon Allah. Lallai ku kula da kyau kuma kada ku kuskura ku yi nesa da ni. Ya kasance duk inda na ɗauke sawuna ku sanya naku." Ko da Jarumi Aisar ya zo nan a zancensa, sai ya tsuguna a gaban Yarima Darusi ya dafa kafaɗunsa ya ce, "Ya kai Yarima, na sani cewa babu wata soyayya da ƙauna a tsakaninka da mahaifinka, amma akwai a tsakaninka da mahaifiyarka. Shin za ka iya tafiya tare da ni ka bar ta?" Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa Yarima Darusi ya ce, "Ya kai wannan jarumi, kai sani cewa na shaƙu da mahaifiyata fiye da yadda duk kake tsammani, kuma tana sona fiye da yadda take son kanta. To amma dole ne ta ɗauki haƙurin rabuwa da ni tunda ba ta son ta ga wani abu ya taɓa lafiyarta ko rayuwarta. Idan kuma ta ce za ta biyo mu mu tafi tare da ita, to za mu ƙara wa kanmu tashin hankali ne, domin mahaifina zai haukace ne wajen farautar mu, kuma ba zai daina bin saumu ba har sai ya cin mana, domin a duniyar nan babu abin da yake so sama da abu biyu. Babban burinsa na farko na mallakar duniya ne gaba ɗayanta, ya zamo sarki mai iko akan kowa da komai. Babban burinsa ko na biyu shine mahaifiyata. Soyayyarta ita ce cikon burinsa na biyu a duniya." Jarumi Aisar ya ajiye zuciya ya ce, "Ai kuwa in dai haka ne dole ne mu tafi da mahaifiyarka, domin ita ce kaɗai za ta ba mu kariyar da za mu sami nasarar ficewa daga cikin nahiyarku mu isa tamu, domin ba zai yarda ya hallaka mu ba mu duka tunda da matarsa mafi soyuwa a gare shi a cikinmu. Ya kai Yarima, tunda dai yanzu kai ne ka san dukkan hanyoyin shige da fice na gidan sarautar nan, abin da nake so da kai shine ka wuce gaba ka kai mu inda ‘yar uwata Gimbiya Zahira take, sannan ka kai mu inda mahaifiyarka take domin mu gana da ita. Kada ka ji tsoron komai, kai dai kawai ka ci gaba da sa sunan Ubangijin Musulunci a cikin ranka." Ko da zuwa wannan batu sai Yarima Darusi ya girgiza kai alamar cewar ya gamsu da wannan tunatarwa ta Jarumi Aisar. Ko da wannan batu sai Yarima Darusi ya girgiza kai alamar cewar ya gamsu da wannan tunatarwa ta Jarumi Aisar. Nan take ya wuce gaba, ya nufi bakin ƙofar fita daga cikin ɗakin. Har ya kama ƙofar zai janyo ta kenan sai Jarumi Aisar ya riƙo hannunsa ya juyo suka dubi juna ya ce da shi, "Akwai waɗansu abokan tafiyar mu mutum biyu, Sarki Kushibul Manaf da Sarki Yamsar. Shin ka san inda aka kai su?" Yarima Darusi ya numfasa ya ce, "Ai waɗannan an kai su kurkukun da ke cikin gidan nan, wanda shine wuri mafi tsaro da haɗari.
Jarumi Aisar ya ce, "Kada ka damu, muna tare da Ubangijin Musulunci, mu je kawai." Nan take Yarima Darusi ya janyo ƙofar ɗakin ya fice. Aisar, Haiman, Lusera da Bawa Dufur da jarumi El Najib ma suka bi shi a baya. Suna fitowa suka iske dandazon dakarun da ke tsaron ɗakin, ta gabansu kuma ta tsakiyarsu suka ratsa suka wuce, amma Allah bai ba su ikon ganin su ba. Abin da ya ɗaurewa su kansu su jarumi Aisar ɗin kai shi ne dakarun ba su ga lokacin da ƙofar ɗakin ma ta buɗe ba, bare su fahimci cewar an fito daga cikin ɗakin ba. Haka dai Yarima Darusi ya ci gaba da yawa su jarumi Aisar jagoranci, suka yi ta kurɗawa zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar. Su shiga nan, su faɗa can, su yi ta shiga kwararo-kwararo, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kai ka ce wani garin za su je, saboda aƙalla sun shafe sa'a 1.5 suna tafiya a cikin gidan sarautar, sannan suka iso wani babban gini mai ƙatuwar ƙofa. Tun daga nesa jarumi Aisar da su Sadauki Haiman suka firgita ainun sakamakon tsaron da suka hango ƙofar wannan gida. Ba komai ba ne suka hango ba face waɗansu samudawan ƙarti kimanin su 200 a cikin shigar kayan yaƙi. Su dai waɗannan samudawan ƙarti sun kasance masu ƙirar mutanen farko, wato dogaye ne domin sun linka mutanen yanzu sau uku a tsawo, sannan suna da faɗin ƙirji game da ƙwarin jiki. Sun tara ƙwanji kuma jikinsu duk a murɗe yake cike da jijiyoyi. Kallo ɗaya za ka yi waɗannan samudawan kasancewa dole ne su kasance ƙarfafa kuma sadaukai. Kowannensu na riƙe da igiyar murjejen zaki a hannunsa a matsayin karen farauta ko da wani fursuna zai yi yunƙurin guduwa. Su kansu zakunan kaɗai sun isa abin tsoro domin sun kasance manya-manya kuma riƙaƙƙun gaske masu razanarwa. Ko da hango waɗannan dakaru sai su Sadauki Haiman suka noke a baya. Jarumi Aisar da Yarima Darusi ne kaɗai suka ci gaba da durfafar ƙofar kurkuku. Kamar jarumi Aisar ya san abin da ke faruwa sai ya jiyo da fuskarsa a baya. Aikwa yana waiguwa ne ya ga su Haiman sun noke, kuma saboda firgita da suka yi har sun sha'afa da ci gaba da karanta addu'o'in da suke yi na neman tsari. Ashe kuwa wani badakare da ke shawagi da sintirin tsaro ya hango su. Kawai sai badakaren ya zara waɗansu manyan adduna nasa guda biyu, ya dako tsalle zuwa sama su zai sare musu kawuna su duka a lokaci guda. Cikin zafin nama da neman taimakon Allah jarumi Aisar ya ruga da baya a guje. Kafin badakaran ya shaftar wuyan su Haiman da kaifin addunansa, tun jarumi Aisar ya daka tsalle sama ya soka masa takwabi a gadon bayansa. Take takwabin ta faso ta cikinsa, ya kurba uban ihu, sannan ya faɗo ƙasa matace. Tabbas dakarun da ke wajen sun ji ihun da ɗan uwansu badakare ya yi, amma sai suka neme shi sama da ƙasa suka rasa. Jinin sama wanda ya tartsuwa a jikin bangon gashi muraran ana gani, amma su sai Allah ya makantar da su suka kasa gani. Cikin matuƙar fushi jarumi Aisar ya dubi Haiman da Lusaira ya ce, "Yanzu ashe har akwai wani abin tsoro wanda za ku gani ya sa ku manta da Allah? Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake taimakon ku a cikin wannan tafiya ta mu. Tunda dai ba za ku yi linzumtar addu'a ba a cikin duk irin yanayin da za ku tsinci kanku. Baya ga haka, ba na gaya muku cewar lallai ya kasance kuna biye da ni dab da dab ba, ku daina bari kuna nisanta da ni ku kaɗan? Idan kunne ya ji, to gangar jiki ta tsira." Ko da gan faɗin hakan sai jarumi Aisar ya zara wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinsa, ya zaman cewar yana riƙe da makami guda biyu kenan a hannunsa, sannan ya dubi Yarima Darusi ya ce, "Yanzu dai ka tabbatar da cewar ‘yar uwata tana cikin wannan ƙaton gida?" Yarima Darusi ya gyaɗa kai ce, "Tabbas kuwa Gimbiya Zahirat na cikin wannan gida, domin a cikinsa ne ta girma tunda aka kawo ta nan gidan sarautar." Jarumi Aisar ya ce, "Shikenan, ka koma bayana, ka biyo ni a hankali." Gan faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Aisar ya buɗe hannayensa da ke riƙe da takwabi da sharɓeɓiyar wuƙa, sannan ya ruga da gudu zuwa kan waɗannan samudawan dakaru su 200 yana mai karanta wata addu'a ta musamman. Su masu jarumi Haiman sai suka rufa masa baya da gudu suna karanta addu'o'in a cikin zukatansu. Su masu jarumi Haiman sai suka rufa masa baya da gudu suna karanta addu'o'i a cikin zukatansu. Lokacin da waɗannan samudawan dakaru suka hango su jarumi Aisar da su Haiman sun taso musu a guje riƙe da makamai, sai su ma suka zara nasu makaman suka rugo zuwa kansu suka tare su, aka ruguntsumi da azababben yaƙi. Sai gashi duk ƙarfin samudawan da iya yaƙinsu ya zama na banza, domin jarumi Aisar gididdiba su ya rinƙa yi yana yankar su da sukar su tamkar ya samu nunanniyar kabewa. Nan fa jininsu ya rinƙa tsartuwa fallatsi da malala ƙasa, sannan Sassan jikinsu ya rinka shawagi a sama yana zubowa ƙasa. Cikin daƙiƙa kaɗan kafin masu Haiman su kawo su jarumi Aisar ɗauki, tuni ya gama da dakarun su 200. Shi kansa jarumi Aisar ya yi matuƙar mamakin irin zafin naman da ya samu a yayin da yake wannan yaƙi da kuma gagarumar jarumtakar da ya wacce mutum ɗaya daga cikin samudawan bai sami nasarar koda ƙwarzanar jikinsa ba. Su ko Haiman, saboda mamakin ganin yadda jarumi Aisar ya gama da waɗannan samudawan dakaru cikin 'yan daƙiƙu kaɗan, kafin masu iso ma zubewa ƙasa suka yi dirshan, suka ƙura masa idanu, suka kasa cewa ufan. A wani lokacin ne Yarima Darusi ya dubi ƙatuwar ƙofar gidan mai tsawo da faɗin kamu 100, kuma mai ɗauke da waɗansu manyan sakatu guda takwas. Ya yi ajiyar zuciya, dama babu mai iya buɗe wannan ƙofa ya zara sakatun guda takwas face waɗannan samudawan dakaru guda 200. Kowace sakata guda kaurinta ya kai na wata ƙatuwar bishiya, sannan tana da nauyin tsiya. Sai samudawan dakaru 25 sun taru a kan sakata ɗaya sannan suke iya zare ta. Yarima Darusi ya yi ajiyar numfashi cikin alamar kariyar zuciya, ya dubi jarumi Aisar ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.